الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للسالكين أجمعين، وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا رحمكم الله أننا نعيش في أيام الانتخابات التي ستجرى في يوم 7 من شهر ديسمبر، وقبل ذلك هناك تسجيل للبطاقات الرسمية التي تؤهل كل مواطن بالتصويت في الانتخابات الرئاسية القادمة. وبهذه المناسبة أنتهز هذه الفرصة الثمينة لترغيب الإخوة والأخوات بالخروج للتسجيل رجالا ونساء، فرادى وجماعات، وهذا مجرد أسباب نتخذها في ذلك اليوم، كما لا يدل ذلك على نصرة حزب معين من الأحزاب السياسية. والحذار الحذار على من ليس بمواطن أن يتقرب إليها وأن ينتقل من قطاع إلى قطاع آخر إشباعا لرغبات الآخرين، وتعتبر ذلك خيانة للدين والوطن من أجل مبلغ قليل لا يسمن ولا يغني من جوع. عباد الله، اعلموا أن النصر والحزيمة بيد الله وحده، وهو مالك الملك يؤتي ملكه من يشاء من عباده. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna kuma salati da sallama ga manzon tsira annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye nasa da sahabbansa da wa'inda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku bayan Allah, mu sani mafi gaskiyan zance shine littafin Allah mai girma, mafificin shari'a ita ce shari'a tsalkaka na annabin sira annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amurra shine abin da an ka kirkiro da tambarin addini. Mu sani cewa dukkan kirkire-kirkire da sunar addini bid'a ce. Mu sani cewa dukkan bid'a ɓata ne, ɓata kuma yakan kai mutum zuwa ga wutan jahannama. Allah mana ƙariya da bata da mazuwa bata. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah baki ɗaya gaskiyan tsoronsa, mu dinga dakun Ubangiji asirce da kuma bayyane. Mu sani cewa a wannan lokuta da muke rayuwa, muna rayuwa ne cikin lokuta na zabe kamar yadda an ka sani, wanda za a gudanar da shi a rana na 7 na watan Disambar. Amma gabanin haka, yanzu haka akwai registration da ake yi wanda zai ba mutum dama in lokacin ya kai zai je ya zabi wanda yake sha'awar zaba. Za mu yi amfani da wannan dama Mu ja hankalin jama'a, 'yan uwaye maza da mata, da cewa kowa ya fito ya ba kansa lokaci da dama ko rana, ya fita ya je ya yi wannan registration, domin wannan abin sababi ne muke rikawa, ba wai shi zai nuna wanda zai samu nasara ko wanda ba zai samu nasara ba. To amma kashedi da muke yi cikin wannan abin, duk wanda ya san shi ba ɗan Ghana ba ne, to yana bukatar ka yi nisa da irin wannan registration. In ka san kai karan kanka kai ba ɗan Ghana ba ne, sharuɗan da mutum yake iya zamantowa ɗan Ghana ba shi kanka, to don Allah ka ba kanka hakuri. Bai yiwuwa a ce kana zabe a kasa guda biyu. Ka zo cirani ne, in ka gama Ubangiji ya cika maka abin da kake bukata, za ka koma zuwa ga iyalanka da kuma kasarka. Domin wanda ba mutumin kasa ba ne yana sa baki cikin siyasa ko dokokin kasa, wannan barazana ne ga addini kuma barazana ne kuma da kasar Ghana. In fatin da kake so, kar ka yadda da hannunka a je a ɗauko wanda yake ba ɗan kasa ba ne a ba shi kuɗi don ya je ya yi wannan mai zabe. Saboda wannan registration da ake yi, mun samu ƙorafi da dama, wurare da dama, an je an ɗauko waɗanda yake cirani sun ka zo Ghana yi, ba haifaffun Ghana ba ne, kuma ba su naturalize a kasar Ghana a matsayin su yanzu sun zamanto Ghanaians, ba su bi dokoki sun samu tabbaci da zama na dindindin a kasar Ghana ba. An ka je an ka kwaso su, sawa'un ta hanyar Party A ne ko Party B ne, wannan ka zambaci addininka kuma ka zambaci kasarka. Domin na san shi mutum cirani wanda ya fito kasar shi ne ya zo, ba zai tashi da ikon kansa a ce ya je ya yi registration nan ba, sai dai in an samu ɗan kasa shi ya jagorance shi, an samu wani abu ɗan kaɗan an bashi. To wannan babu shakka in haka zai ci gaba nan zuwa shekara 10, to za ku tattara wasu jama'a da sunar 'yan kasa ne amma ba sa kishin kasan. Abinda kuma ake bukata shine kishin kasa. Kar ka cuci kasa, kuma kar ka ba da dama kuma a cuci wa kasarka. Akwai zance da malumma suke faɗa, ba hadisi ba ne, wai hubbul watan minal iman. Wannan abin ba hadisi ba ne, amma in mutum ya kalli zahirin maganar zai baka ma'anoni masu amfani. Kishin kasa yana daga cikin imani. In kana kishin kasanka ba za ka cuci kasanka ba. In kana kishin kasanka ba za ka ba da taimako don a cuci mai ba kasarka ba. Shi yasa wannan shine sako da za mu bayar ga waɗanda yake ba 'yan kasa ba ne. Waɗanda kuma sun ka zamanto 'yan kasa ne, kar mu bar a yi amfani da mu saboda wasu kuɗi da za a ba mu ba su taka kara sun karya ba. Ba za ka iya ka ci wannan kuɗi sama da sati ɗaya ko wata ɗaya ba, sai a zo a baka don ka tashi daga mazabanka, shine Asawase constituency masalan, ka je Ashtown ko Manhyia North ko Manhyia South ko wani wuri daban, wai ka je ka yi wannan saboda mai shin yana da wani bukata irin tashi. To kaga ko da ce Musulunci bai haramta wannan abin a matsayin ha'inci ne ga kasa ba, ina tabbatarwa duk wanda ya san cewa Party A sun ka kawo ka don manufansu, to Party B ba za su taɓa yadda da irin wannan abin ba, ko sun yadda ba za su taɓa yadda ba. Shi yasa abin da muke so mu wayar da hankalin junanmu, mu fahimci cewa wannan siyasa da ke zuwa akwai tension cikin wannan siyasa. Abin da kake mallaka cikin wannan zabe shine kuri'an da Allah ya mallaka maka, shine kawai. Hatta kuri'an 'ya'yanka, in ka musu magana su zabi wanda kake sha'awa, in sun kiya, hatta addini Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah kuma ya ce kar a tilasta mutum lalle lalle sai ya karbi Musulunci. A'a, balle siyasa.
Wani ma ya yi hushi da ɗansa, ya yi hushi da matarsa. Wani BBC da suka kawo abin nan, namiji ya kashe matarsa wai don suna ya yi fama ta so fatin shi, ta kiya, ta ce abin zaɓe ranka ne. Karshe she burma mata ciki kawai, she kashe ta. Don Allah, wannan da me yayi kama? Shi yasa wannan tunatarwa ne muke yi wa kanmu, mu fahimci cewa siyasa, wasu suna faɗan cewa siyasa ba addini ba ne, amma ni ina cewa siyasa addini ne. Siyasa, inda siyasa ba addini ba ne, ba abin da ya shafi malami ya saka bakinsa cikin siyasa. Amma siyasa addini ne. Kalman siyasa ma karan kanta ai Larabci ne, ba wata yare ba ne daban, Larabci ne. Kuma ka duba, akwai malumma da sun ka buga littattafai kan abin da ya shafi siyasa. Ɗaya ma daga ciki, Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, yana da littafi As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya. Mun gane, akwai malumma da yawa waɗanda sun ka buga An-Nizam wal Islam, wani kuma sun buga Ad-Dastur wal Islam. Wannan duka littattafai ne wanda yana maganar mai shugabanci. In an ce siyasa, min sasa ne ya susu siyasatan, shine ya jagoranci, yana jagoranta jagoranci. Menene jagoranci? Shine a sa mutum gaba don ya yi ƙoƙarin gyaran al'amuran mutane ta fuskar addininsu da kuma ta fuskar duniyansu, ya bar duk matsalolinsu na duniya yana gudana cikin yadda shari'ar Musulunci ya dace. Sa'annan kuma duk wani doka wanda an ka zalunta, an kawo maka kara don ka karɓi abin zaluncin ka mai da shi wurin mai shi. Sa'annan wanda ke shan giya an yi masa kaza, sha'anin batun aure an shari'ar Musulunci ya abin nan. Sai dai muna rayuwa cikin lokaci ne jagorancin ya kasu kashi biyu. Akwai jagoranci wanda ya shafi Musulunci, wanda constitution shine littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma kaɗan ne a duniyar da muke rayuwa a yau. Hatta ƙasar Saudiya da ya zamanto dastoronta shine kitabullahi wa sunnati rasulihi, ita ma nata dokokin da take bin Kur'ani ba 100% ba ne. Mun gane, ba 100% ba ne, amma mafiya yawan hukuncinta baya tashi kan Kur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka samu wata ƙasar tana implement 10% out of 100%, wani kasan 30% out of 100%, wani 50-50, wani 60-40, wani 70-30, wani 80-20, wani 90-10. Haka za ka inga gani. Amma wai 100% mutum na implement ko kasa tana implementing shari'ar Musulunci, wannan a yau duniyar da muke rayuwa yana da wuya ka samu wannan kasa. Shi yasa na buga muku Saudiya ita ce makura, saboda Qur'ani daga nan an ka sauko. Duk rayuwar Manzon Allah a cikin Musulunci shekara 23 duka aina ne? Tsakanin Makka ne da Madina. Amma ko su akwai sakaici da suke yi wurin tabbatar da shari'ar Musulunci. Sai kuma ɓangare na biyu shine kowace kasa tana da dokar da take tafiyarwa, shine doka na demokrasi ko kuwa doka da an ka ɗauki an ka sa hannun mutum. Shi shari'ar Musulunci ko tafiyar da kasa akan Kur'ani da hadisi, ɗan adam bai da na faɗa sai abin da Kur'ani ya ce. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai kamata ga mu'mini namiji ko mace, izan Ubangiji ya zantar da wani hukunci, ya zamanto kana da wani zabi naka bayan hukuncin Allah ba. To don Allah, irin wannan kasa nawa ne za mu samu a duniyar da muke rayuwa? She ka gani ko ya zamanto tsarin gurguzu ko tsarin capitalism ko mene socialism, mene socialism, ko ya zamanto democracy. Yau dai a duniya kusan kasa 80 ko 85 a duniya kan tsarin wane ne? Kuma tsarin democracy su wane ne sun ka kawo? American ne suka kawo, kuma sun kai ƙoƙarin tilasta kasa, musamman ƙasashen da yake talakawa ne, suke ba su tallafi lokaci bayan lokaci, kuma suke ajiye musu dokoki.
Shi democracy manan shi an ɗauki doka da hukunci an sa hannuwa, she abin da mutane sun ka faɗa. Kaga an manta da wa kenan? Allah. Dalilin haka tsari na democracy ya ci karo, ya sha bamban da tsari na addinin Musulunci. To amma wurin zabar shugabanci a shari'ar Musulunci yana nan ne kamar haka. Na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine farkon shugaba na wannan addini. Shi kuma Ubangiji ya mai da shi shugaba ne a matsayin shi ne ƙarshen jakadarsa a duniya. Ya zamanto ya tarbiyyantar da sahabbansa akan Alkur'ani da hadisi. Manzon Allah kuma da zai mutu, dole ya zamanto akwai wani shugaba da zai zo ya maye ma manzon Allah. Ba haka ba ne? Domin bai yiwuwa al'amuran musulmai ya zamanto ƙara zube babu shugaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yuflihu qaumun wallau amrahum imra'a." Mutane ba za su taɓa samun nasara da ci gaba matuƙar sun sa mace ta zamanto shugabansu. Wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane, "La yuflihu alqawmu fawda la sarata lahum." Ya ce bai yiwuwa mutane su dinga rayuwa akan ƙara zube, rashin tsari, babu shugaba a kai. Shi yasa manzon Allah ya ajiye shugabanci, ya ce ko da ce mutane biyu za ku fita daga nan zuwa kasuwa, to ku fidda mutum ɗaya ya zamanto shine jagoranku, saboda komi zai iya faru a hanya. Wa zai yi magana a madadin kubin duka? Balle mutane uku, balle mutane 10, balle kasa guda ne, balle duniya ne baki ɗaya. Ashe wannan ya fi dacewa a ce an fiddawa shugaba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk rayuwar da ya yi bai taɓa bayyanawa ƙarara cewa Abubakar ya zamanto shine khalifansa ba. Sai dai akwai wasu matakaiya, alamu wanda sahabbai sun hango daga wa'annan alamu cewa manzon Allah abin da yake nufi shine bayan mutuwarsa babu wanda ya fi dacewa da jagorancin al'umma sai wa? Sai Abubakar. In manzon Allah ba ya da lafiya, Abubakar yake cewa, "Salli bin nas, yi ma mutane sallah." Me yake nunawa? Har wani rana manzon Allah ya ce ma Aisha, "Ce ma ubanki ya ba mutane sallah." Ta ce, "Ubana fa raqiqul qalb ne, bai da ƙarfin zuciya. In ya shiga gaba zai ba mutane sallah fa zai dinga kuka ne." Ta na ce har ta kira sunan Umar, "To bari Umar ya yi mana." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Ina ganin ki ke daga cikin ɗaya ne daga cikin ƴan uwayen Annabi Yusuf." Mun gane wannan magana da manzon Allah. Sai manzon Allah ce mata, har wa yau umurci Abubakar ya yi me? Ya yi ma mutane sallah. Sai kuma lokacin da manzon Allah ke cikin raɗaɗi na magagin mutuwa, ya ce masahabbai, "Ku kawo takarda in rubuta muku wani wasiya." Sun je za su zo, sai manzon Allah ya ce musu, "Ku dawo, ya aballahu illa an yakuna Ababakar." Allah ya ki sai dai Abubakar. Kaga wannan bai nuna cewa manzon Allah ya biyo direct cewa Abubakar shine me? Shugaba. Shi yasa sahabbai bayan mutuwar manzon Allah sun je sun shagala da yanda za su yi da jana'izan manzon Allah. Sai rikici ya barke a Sakifatu Bani Sa'ada, saboda Ansar sun fi da shugaba shine Sa'ad ibn Ubada. Ya zamanto suka ce, "Minna amirun wa minkum amir." Sai Abubakar da Umar da Abu Ubaida da wasu tawaga na sahabbai sai suka je wurin, suka ce, "Me ke faruwa?" Sai suka ce, "Minna amirun wa minkum amir, muna da shugaba mu Ansar, kuma muhajirai ku fidda naku shugaba." Sai Abubakar ya ce mishi, "Na ji manzon Allah yana cewa inna hadha al'amra min Quraish, lalle wannan al'amari yana nufin shugabanci na Qurayshawa ne, ma baqiya fihi muthnani, ko da ce mutane biyu sun ka saura a cikin su nasu ne." Kaga a nan Ansar sun fita ciki ko ba su fita ba? Abubakar ya yi magana ya jawo hankalinsu. She Sa'ad ibn Ubada ya daga hannu ya ce ya sallama, tun da manzon Allah ya faɗa ya yi ne, ya sallama. To yanzu sai Ansar, muhajirai suka ce, to yanzu tun nan, tun wani rigiman kuma bai barke ba, ya kamata mu fiddawa shugaba. Sai Umar ya ce, Abubakar kai ne. Abubakar kuma ya ce, har abada kai ne. Suka saura dai suna abin nan, suna jayayya tsakaninsu. Can sai Umar ya kama hannun Abubakar ya ce, ni na yi mubaya'a da kai. Shi kenan sai kowa ya fara mubaya'a da abu. Kaga hanyar da aka bi aka yi mai kenan, an ka zabi wa Abubakar. Lokacin Umar kuma Abubakar ne da kanshi tun bai mutu ba ya ce bayansa wa ya zamantowa Abubakar. Wannan kuma duka shari'ar Musulunci ya ba da dama a yi zabar shugaba ta irin wa'yanga hanyoyi. Lokacin Umar kuma sai ya ce ragowan asharatul mubashsharuna bil janna a zabi ɗaya daga cikinsu ya zamanto khalifa ne bayana. Shi yasa da aka zo Abdurrahman ibn Auf bayan mutuwar Umar, sai ya ce ni na fidda kaina ciki, amma ku bani in zamanto ni ne Electoral Commission, ni in zamanto ni ne EC wanda zai kula a yi me, a yi wannan abin. To kaga wannan intikhab, wannan election da ake yi, in dai da sunar democracy ne irin tsarinsu, to wannan yana cin karo da Musulunci. Amma dai in dai irin wannan tsari da Abdurrahman ibn Auf ya ce a bashi, kuma kun san yadda aka yi aka zabi Uthman, ya bi gida-gida ne yake cewa tsakanin Ali da Uthman wa kuke so? Wannan ya ce Uthman, wannan kuma ya ce Ali. Ya tsaya bakin titi, ya bi titi, kowa ya gane shi cikin Madina, wa ka fi so, Aliyu ko Uthman? Ya shiga gida, ya hadu da maza, ya hadu da mata, ya yi magana da su. Ƙarshe sai ya ga cewa kuri'an Uthman ya dara kuri'an wa. Shi aka zo aka taru aka ce an zabi wa Uthman ya zamanto shine wa khalifa. Lokacin da aka kashe Uthman, Ali dama ai shi da wa suka yi takara, ai shi ya fi dacewa ya zama automatically. Sai aka doki aka bashi. Kuma a wannan lokaci bayan mutuwar Uthman, babu wani mutum a doron kasa da ya kai Ali ibn Abi Talib daraja da faɗala da imani, ba shi. Ashe shi ne wanda ya fi mai dacewa. Shi yasa wannan election da ake yi, ni ba na ganin cewa yana cin karo kai tsaye da Musulunci. Ni ba na gani, saboda yana daga cikin ɗaya daga cikin hanyoyi da ake bi don a zabi wa shugaba. Sai dai abin da nake magana shine, bai yiwuwa mutum ya fito shi ya ce a bashi, saboda Musulunci ya yi mai ya kiya. In mutum in ya fito ce shi a bashi, yana gwada cewa yana da wani mummunar manufa a cikin wannan jagora. Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya tambi shugabanci kakku bashi. Sa'annan na biyu, dukkan wanda ya zo kuɗi yake bayarwa don a zabe shi, wannan Musulunci bai baka dama ka zabe shi ba, bai baka dama ka yi mai ba ka zabi. Saboda zamanin Ali da Uthman ba su yi yawo sun yi kamfe ba, ba su yi yawo sun ba da mai ba abin nan. Sa'annan na uku, duk lokacin da mutum ya zo yake muku magana abubuwan da in ya samu ragamar mulki zai yi, she kwakwalwanku ya baku cewa abubuwan da yawa ba zai iya yi ba, rudu yake yi don ya samu mulki, to wannan bai kamata ku bashi ba. Ka duba duk wa'annan candidates nan duka, in lokacin election in ya kai, za ka samu cewa kowane ɗaya daga cikinsu yana kawo abubuwan da yake shi kansa ya san bai iya implement wa'annan abubuwa. Kuma ba a taba samu shugaba a kasar Ghana wanda an ka electing shi, maganganun da ya faɗa kamin a zabe shi kuma an ga cewa cikin shekara 4 ko 8 ya tabbatar da duka. Mun gane? Amma akwai wani in ya zo yana magana, in na zo, in Allah ya yadda, da taimakon Allah, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Sai ya ambaci abubuwa guda biyar. Bayan abubuwa guda biyar, sai ya zo ya iya tabbatar da biyu. Ba ku da daman ku zage shi, ba ku da daman ku ci masa mutunci. Me yasa? Saboda lokacin da zai muku magana ya doki tagomashi ya bawa Allah. Wanda Allah ya ba shi daman tabbatarwa shine abubuwa guda nawa? Biyu. Ukun kuma bai samu mai ba ya tabbatar ba. Yana da laifi? Ba da laifi. Shi yasa abinda muke jan hankalin jama'a a kansa cikin wannan lokaci shine siyasa addini ne. Domin duk wani musulmi da bai je ya jefa kuri'a ba, to za ka cuci kanka kuma za ka cuci addininka. Sa'annan duk wanda za ka zaba, kuri'an da Allah ya mallaka maka, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka. In ka doki ka ba wanda bai cancanci ba, gobe kiyama sai Allah ya tambaye ka. Babu laifi ka ce kai party A ne ko wani ya ce party B ne, wannan kowa da abin da ran shi ke me. In ka ce kai party A ne, ba kafurci ba ne, ba bid'a ba ne, ba sabon Allah ba ne.
In na ce ni party B ne, ba kafurci ba ne, ba shirka ba ne, ba bid'a ba ne, ba sabon Allah ba ne. Ina da dama in zabi abin da nake so, amma kai kuma Musulunci ya ce dole ya yi maka jagora wurin abin da kake so. Ya zamanto abin da kake son nan ya dace da abin da kuma zai kawo wa musulman Ghana alkhairi. Shine kawai. Ba faɗa cikin siyasa, ba cin mutunci, ba gaba dalilin siyasa. Mun gane, ba kaurace ma juna, ba sake-saken aure dalilin me? Eh? Dalilin me? Dalilin siyasa har abada. Kuma kar mu zamanto kamar kaya ne na aikin wasu. Kaya, domin musulmai shiganmu cikin siyasa mun zamanto kaya ne na aikin wasu. Mun zamanto kamar hura ne. Mu za a kira mu yi amfani da hannunmu mu dama huran, amma ba da mu za a sha ba. Ba abin da ke faruwa kenan ba. To yanzu mu abin da muke cewa al'umma, a shiga siyasa, amma da kyakkyawan manufa. Dukkan wanda ke sha'awa ya shiga siyasa, ya shiga siyasa, amma da kyakkyawan me? Manufa. Ka shiga don ka taimaka wa addini, domin in muka ce ba za mu shiga ba, mun bar siyasan a hannun arna. She abin da sun ga dama. Mun gane, ga scholarship secretariat daga Accra. Kuna jin cewa wai an ba musulmi kaza, musulmi kaza abin nan, amma kowane shekara kasashe sama da 250 suna ba Ghana scholarship. Akwai waɗanda ke ba Ghana scholarship ɗaya kowane shekara. Akwai wanda suke ba Ghana shekara, cikin shekara ɗaya suna ba Ghana scholarship biyar, 10, 20. Akwai wanda suke bayarwa. Don Allah, inda ce ana ba musulmai, bai reflect cikin our Zongo community? Ina tambaya, ba mu gani. Shi yasa ya kamata mu sani akwai wani wurin nan rashin ba mu wurin yasa abin da aka ga dama shi ake mi, shi ake yi. Yanzu kamar medicine da ake yi, musulmai nawa ne cikin shekara ake ɗaukansu? In ka je nawa ake ɗaukansu? Wani lokacin ana ture abun nan su ne, kuma sun cancanci kuma a yi me? A ɗauke su. To yanzu in mutanenmu na wurin, tsakani da Allah, an taimaka ko ba za a taimaka ba? Eh, musulmai baya da suke cikin siyasa, wannan kansu suka sani, saboda ba su da manufa, ba su da addini. Amma yanzu waɗanda ke shiga, alhamdulillah, wasu daga cikinsu akwai addini. A yi kokari a shiga, amma kar kai ƙarya, kar kai ƙarya. Shi yasa ka duba parties nan duka, sawa'un mataki na constituency ko mataki na region ko mataki na abin nan, za ka ga propaganda secretary duka ɗan zango ake ba. Saboda kai aka san ka da kirkiran ƙarya. Sai a baka, ka zo ka zamna cikin FM kana ta karya, kana ta karya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna asharran nasi manzilatan yawmal qiyama man yuzhibu dinahu lidunya ghairihi. Mafi sharrin mutane a ranar tashin alkiyama wanda zai tafiyar da addininsa don duniyar wani. Kaka yadda, kai ma ka shiga. In akwai 'ya'yanka, sa su, mu shiga soja, mu shiga police, mu shiga custom, mu shiga ko ina. In yaro ya zo ya nuna maka ga abin da yake so, in ba ya da shi, kai duba ina musulmai ke da ragowa, ɗan ka je ka je ka toshe wannan kafa. Wallahi muna yi wanda kyakkyawan manufa, sai Allah ya muna jagora. In ba kanan ba, hawa shekara tun Islam da UP har wa yau musulmi bai zama top president of Ghana ba. Islam da UP, wani irin wahala ne kakanninmu ba su sha ba har wa yau? A bai yiwuwa. Ya kamata mu tashi. Shi yasa muka ce wannan karo na siyasa sai mun dinga jan hankalin junanmu don mu ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya muna abin da muke so. Saboda mu ma akwai abubuwan da muke so. Musuluncinmu da muke yi da yawa a nan a Ganan ga, wallahi muna yi ne akan dokoki irin ta Yahudu da Nasara. Ashe ya kamata kuma in mun yi ƙarfi, mu ma an zo a implement wasu abubuwa, ko ba haka bane? Yanzu batun gadon mu ko batun auren mu, in ya tashi daga hannun malumman mu, in ya je kotu, wani hukunci ne daban, ɗanniyan hukunci. Ina son wannan, kai ma kana son wannan, kuma kuna son wannan, babu wanda ke so. To ya za a yi in an je kotun nan ma sai an kirawo malumma, ko kuwa muna da wakilai malumma a wurin nan wanda gwamnati na biyan su, sun cancanci kuma suna da qualification. Allah kuma ya muna jagora, sai kaga mu ma mu yi me?
Muna yin kunnin doki da arna, ka duba irin abin da irin daraja da mutunci da za mu samu a ƙasar Ghana. Maganganun suna da yawa, lokaci kuma ba zai ba da dama ba. Shi yasa za mu yi birki a nan. In Allah ya kai mu wani karo, tunda akwai tazara lokacin abin nan, za mu dinga tunatar da kanmu lokaci bayan lokaci. Sai dai akwai sanarwa da mai martaba Sarkin Zango Alhaj Umar Faruk ya kira dazu, yake ba mu labari cewa mu sanar da al'umma cewa liwaɗi ya zo ya shigo cikin zango, ana liwaɗi a cikin zango. Ya ce a sanar da jama'a, duk wanda ya san cewa shi ɗan liwaɗi ne ya daina, saboda in ji sarki ya ce an san su da ido. Haka sarki ya faɗi min, ya ce an san su da me? Da ido. Wai an san su da ido. In ba a daina ba, za a expose su ne a yi a cikin zango. An zo a tsaya gidan rediyo a Juma'a a ce wani ɗan liwaɗi ne, wani ɗan liwaɗi ne, wani ɗan liwaɗi ne, kuma akwai dalilai da hujjoji akan haka. Shi yasa wannan magana dai hatsin bara ne kuma shafin mai ne. Ina ga wanda zai yi hutuba da ina prefer sabon abin nan a yi magana a nuna musiba da hatarin da ke cikin min liwaɗi. Kaga abin da muke magana batun za a kawo a educate yara kan batun liwaɗi da kaza, mai shi ya zabi abin da yake so, za a zo a sa kaza kaza. Muke magana, mutane suna ga kamar siyasa muke yi. A'a, ba siyasa muke yi ba, ba siyasa muke yi ba. Mu ba mu siyasa, amma muna analysis abubuwan da 'yan siyasa suke yi don mu nuna wautar da hankalin mutane da suke yi da kuma abubuwa kuma makamancin haka. Allah ya sa mu dace. Akwai wasu bayan Allah da sun ka ba da taimako, suna da addu'a tsakaninsu da Allah. Wani na kasan American, ya ce takardan shi zai fita hannunsa. To Allah muke roko ya magance abubuwan kuma ya ba shi ikon riƙa takardansa, kuma Allah muke roko ya sa masa albarka ciki. Wani kuma yana da addu'a, a'a da abubuwa, yana roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya biya masa buƙata, kuma Allah ya ƙare ‘ya'ya a sa musu albarka. Kowane ɗaya daga cikinmu a nan kowa na da nashi buƙata, sirran wa jaharan. Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana. Abinda muke so na alkhairi Allah ka ba mu, abinda muke gudu na sharri Allah ka kare mu, da mu da iyayenmu da malummanmu da malumman malummanmu da sarakanmu da 'ya'yanmu. Allah ka sa marayuwanmu albarka, Allah ka sa marayuwanmu albarka. Marasa lafiya daga cikinmu Allah ka ba mu lafiya, masu alamun lafiya kuma Allah ka ba su lafiya, masu sana'a, nagartacciyar sana'a, Allah ka sa albarka. Wanda ma ba su da sana'a kwata-kwata Allah ka samu musu sana'a, wanda kuma sana'an nasu ya je kasa, to Allah ka bunkasar da shi. Inna Allah amarakum bi amrin ba da fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati wa thallasa bikum wa qala azza min qa'il: inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.